Man sallal fajr fi jama'a, duk mutumin da ya sallaci sallar asuba a cikin jam'i, thumma qa'ada yadhkuru Allah, sannan ya zauna yana ta ambatan Allah, hatta tatlu ash-shams, har lokacin da rana za ta fito, thumma salla rak'atayn, sannan sai ya sallaci raka'a biyu, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra tamma tamma tamma. To za a rubuta masa ladar aikin haji da umara cikakku cikakku cikakku, inji manzon Allah. Baka taba zuwa aikin haji ba, ga dama. Tunda baka da damar zuwa, ga dama ta samu. In ka ga dama kullum zaka yi aikin haji da umara, ma'ana zaka samu wannan ladar. Haka ko malamai suka ce wanda ya zauna domin sauraron karatu ko don koyon karatu, to shi ma yana da wannan ladar. Amma daga cikin faɗakarwar da malamai suke yi shine ba da zarar rana ta fito ba ne. Muna amfani da apps, applications. An ce rana za ta fito ƙarfe 6 da minti 45, to ba da 6 da minti 45 na yi ba ne za mu tashi. A'a, idan ranar ta fito, malamai suka ce karanci a samu mita 3. Mita 3 in ka kwatanta shi a mintuna shine suka ce minti 15 da fitowar rana, shine waqatu salati shuruq. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah lokacin da rana take fitowa. Da haka wannan yana cikin kurakuran da ya kamata mu gyara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikatawa.